الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن جماعة المسلمين، hudubar mu ta yau a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu an a yau Juma'a 5 ga watan Jimadal Ula shekara ta 1440, wanda ya dace da 10 ga watan Januwari na shekara ko 11 kenan, 11 ga watan Januwari na shekara ta 2019. Takinta shine wasiƙa zuwa ga 'yan siyasa. A kamar wannan lokaci a shekara 4 da suka gabata, a ƙarshen watan Januwari na shekara ta 2015, mun yi huɗu ba makamanciyar wannan. Gashi Allah tabaraka ta'ala ya sake zagayo da mu wani lokaci da buƙatar haka ta sake kamawa. Dukkan mu mun san cewa addinin musulunci addini ne na dukkan rayuwa, ba addini ne da kawai ya kyautata alaƙan mutum da Ubangiji ba ta hanyar azumi da sallah da hajji. A'a, gaba ɗaya ga rayuwarmu ana son mai miƙa wuya ne ga sha'anin musulunci. Wannan yasa lamarin siyasa na daga cikin lamuran da addinin musulunci ya kula da su. Haka muke so mu ba da haske kan abin da ya danganci matsayin musulmi kan lamarin siyasa da zaɓe, mu ba da nasihohi da shawarwari ga waɗanda sha'anin siyasa ya shafa, da masu zaɓe da waɗanda ake zaɓa, da malaman zaɓe da jami'an tsaro, da masu ruwa da tsaki gaba ɗaya cikin wannan sha'ani. Dukkan mun sani cewa a yau siyasa ta gurɓata. Abinda ake ce ma siyasa shine shugabanci, shine mulki. Shi yasa babin siyasa babi ne a cikin ilimin fiqh. Littafan shari'a suna da babi sunansa siyasa. Kuma akwai littafai na musamman da malaman musulunci suka wallafa akan siyasa. Misali, akwai as-siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i wa ra'iyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Akwai littafin Al-Hafiz Ibn Qayyim al-Jawziyya sunansa at-turuq al-hukmiyya fi siyasati shar'iyya. A nan ƙasar ta Mujaddadi Dan Fodiyo akwai littafai da dama kan siyasar musulunci da aka wallafa, kamar Diya'ul Hukam, Diya'ul Sultan, Diya'ul Siyasat, Usulus Siyasa. Duk littafai da aka wallafa a nan daular Dan Fodiyo don a bayyana matsayin musulunci da hukunce-hukuncensa dangane da siyasa. To amma a yau siyasa ta gurɓata. Idan aka ce ɗan siyasa, sai mutane su ɗauka ana nufin wani mayaudari. In aka ce ɗan siyasa, sai ana nufin munafuki. Sai a ce wani ya iya siyasa, wato ya iya yin ƙarya, ya iya yin fuska biyu, ko ya yi alƙawari bai cika ba. Kenan gogaggen ɗan siyasa a yau shine wanda ya goge ga iya zamba, wanda ka cin mutuncin abokin hamayya, wanda ka ɓata sunan abokin takararsa, ya yi masa ƙazafi da ƙage da ƙarya. Gogaggen ɗan siyasa shine wanda ya iya bakinsa, wanda zai share ƙarya a yi masa kuwa, ya yi rantsuwa a yi masa tafi, ya ja ayoyin Alƙur'ani wanda ya ga dama ana jin daɗi ana kuwa. Can a da ba haka al'amarin yake ba. A da mutane masu mutunci suke siyasa, kuma ɗan siyasa mutum ne abin darajantawa da mutuntawa, sannan mutum ne mai kaffa-kaffa da yin abin da ba shi ya faɗi ba, mutum ne mai hattara da a ce ya yi ƙarya ko a ce ya saba ma alƙawari. Wanda ya sa yau in ka ce ma mutum ɗan siyasa sai ga kamar ma ka zage shi. To ƙaurace mu da mutanen kirki suka yi ma siyasa mafi yawa shi ya kawo mata matsala. Babu sadda babu na kirki a cikin siyasa, amma dai akwai lokacin da suke karanta, akwai lokacin da suke yawaita. To halin da muke ciki, ƙarancin na kirki a siyasa shi ya kawo wannan. Masu mutuncin a cikinsu ba su da yaɗaiɗai ku ne, sai an lissafa su a kowane gari.
Waɗanda su ba su yin ƙarya, ba su ƙulla sharri, sannan suna da kyakkyawan manufa ta kawo ci gaba ga al'umma. Shugaba a musulunci abin da ya kamata ya sani shine ta shi wakilin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin shi Allah ya aiko ya shugabanci mutane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, annabawa suke jagorancin banu Isra'ila. Don haka duk lokacin da wani annabi ya mutu lalle ne a tada wani. A lokaci ɗaya ma sai a yi annabi biyu, uku, huɗu, biyar, kai a gari guda, a gida guda sai a yi annabi 12. Kowane su Allah na yi masa wahayi. Saboda a wancan lokaci ɗan adam bai kai ƙwarewar da za a bar shi da ƙwaƙwalwar shi ba, za a shimfiɗa masa dokoki kai kullum sai an yi wahayi an ce ga wanda za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce amma yanzu ni ne annabin ƙarshe, ba wani annabin da za a yi bayana, amma malamai su ne magadan annabawa. Da ka su ya kamata su jagoranci lamarin jama'a, su ya kamata su haska ma mutane hanyar da za su ga kowane lamari na duniya. A komi su ya kamata a sa gaba. Ina nufin malamai na Allah waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya ba su ilimi kuma ya ba su lizimta da addini. Tsarin shugabanci da ake yau shine demokradiyya, ba shine tsarin musulunci ba. Amma in aka yi la'akari da tsarurruka na duniya waɗanda ɗan adam ya ƙaga ma kanshi, babu wani tsari da ya yi kusa da musulunci kamar shi. A da ba kowa ke da haƙƙin zaɓe ba. Kun ga bayan cikar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ƙalilan manyan sahabbai ne suka taru da 'yan Madina da 'yan Makka suka zaɓi Sayyidina Abubakar. Da yake cancanta su a fili take, ana zuwa masallaci kowa ya mubaya. Saƙo na isa garuruwa ko ina, ba inda aka yi tawaye, ko ina aka ce an karɓa. Sai jahilai sababbin musulunta waɗanda suka ce su ba za su ba da zakka ba, wanda aka ɗauke shi wani ɓangare na tawaye ga gwamnati, aka yaƙe su. Duk abin da kake ba annabi dole ka ba halifarsa. Lokacin da Sayyidina Abubakar zai cika, ya kira ɗaiɗaikun sahabbai, ya shawara da su, ya naɗa Umar bisa ga yarda su da amincewarsu. Yana cikawa aka yi Umar mubaya'a. Lokacin da Umar ya ga ajalinsa ya gabato, ya kafa kwamitin shura na mutum shidda, ya ce a cikin su tabbata sun zaɓi shugaba. Lokacin da aka kashe Sayyidina Usman, sahabbai sun shiga rudani matuƙa, saboda ba a taɓa ganin tashi hankali irin wannan ba. Tunda an fi wata guda tsare da garin, mayaƙa su 4,000 ko abin da ya fi haka, ko 6,000 wata waya. Sannan sarki musulmi ya hana a yaƙe su, sun zo sun kashe shi. Saboda haka aka taya shugabanci ga Talha, aka taya ma Zubair, aka taya ma Ibn Umar, aka taya ma Ali ibn Abi Talib. Ƙarshe kowa ya ce bai su, saboda ana wani zamani da bai da daɗi. Manyan sahabbai suka tatsa sai da na Ali, suka ce to ko ka karɓi abin nan ko wata fitina wadda ba a zato wadda ta fi haka ta cimma al'umma, ba ka ala tilas ya karɓa. Gaba kun ga kenan a wancan lokaci ulul halli wal aqd, ulul amr, alwujaha, ar-ru'asa, masu faɗi aji, masu daraja, masu kima, dattawa, gogaggu, masu ilimi suke taruwa in rasa shugaba su yi tunanin wa za a naɗa. Amma yau sai aka ce kowa yana da ƙuri'a, kowa na da haƙƙi, kuma lambobi ake aiki da su. Sau da da limamin garinku da ɗan dabar garinku duk ƙuri'a su iri guda ce, da modibbo wadda ta karantar da ƙauyen gaba ɗai, da ‘yan bori ta garin, duk ƙuri'a su daidai da daidai take. Da yaro ɗan shekara 18 wanda yanzu yake cikin kaihin balaga bai ma san ni an mulki ba, da ɗan shekara 60 ko 65 wanda ya gaje ya ga yau ya san ya kamata, duk ƙuri'a su daidai da daidai take. Kaji inda babban illa ta dimokuraɗiyya take. To amma kuma duk da haka tsarin dimokuraɗiyya kamar da muka ce, duk da ba shi ne musuluncin ba, amma ya fi dama-dama bisa ga sauran tsare-tsare. Aƙalla yana da wasu manufofi waɗanda ana iya cin musu ta hanyarsa.
Kuga misali dai na farko, jama'a na da haƙƙin su zaɓi wa suke so. Sannan tsarin dimokuraɗiyya yakan samar da zaman lafiya bisa galibi tsakanin mutane. An kafa shi don a ba mutane ‘yanci da walwala, an kafa shi don a daidaita tsakanin mutane, a kawo adalci, sai zai sun zama ‘yan ƙasa bai guda kuma su yi ƙoƙari su samar maka su ci gaba. Waɗannan su ne dai manya-manyan manufofin da ake tare da dimokuraɗiyya na zahiri inda aka yi dimokuraɗiyya. Amma mu a yau duk waɗannan suna tabbata. In ka ce wanda mutane ke so, da wanda mutane ke so ba za a bashi, za a murɗe, ko ba ka ba? In ka ce samar da zaman lafiya, mu auna da yanzu da ake demokradiyya da sanda ana mulkin soja, ba mu fata kawai mulkin soja, amma duk Allah yaushe an kan zaman lafiya? In ka ce yanci, walwala ga ɗaiɗaikun mutane da al'umma, hakika an samar da yancin? Mai mulki da mai adawa matsayinsu guda a kotu, matsayinsu guda a EFCC. In ka ce adalci da ba mutane haƙƙi da kawo ci gaba, duk wannan yanzu dimokuraɗiyyar mu ta kawo shi, ta kawo shi ba. To amma dai waɗannan manufofin duk da haka sun fi sauƙin samuwa idan mun jajirce a ƙarƙashin wannan tsari fiye da wanda ba shi ba. Don haka yana da kyau al'ummar musulmi mu san haƙƙin da muke da shi. Wani abu muhimmi da ya bambanta tsarin musulunci da wanda ba da tsarin dimokuraɗiyya shine musulunci yana la'akari da alaƙarka da Allah da matsayinka ga addini. Kai masoyin Allah ne ko maƙiyinsa? Allah bai taɓa yadda a haɗa mai faɗa Allahumma rabbana wa lakal hamdu da wanda bai wankan jaraba ba su zama ɗaya har abada. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. A ce da Farfesa da ɗan SS3 matsayin su guda, kowannen su babu bambanci. In aka samu Farfesa 10 sun kaɗa ma ƙuri'a, aka samu 'yan sakandare 11 sun kaɗa ma wancan, sai a ce duk ra'ayinsu ba daidai na ba, na yaran nan a daidai. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir والذين آمنوا وعملوا الصلاة ولا المسيء. Imani da aikin ƙwarai bai daidai da kafiri wanda baya aikin ƙwarai, bai yarda da Allah ba, amma a nan babu. In ka ɗauki siyasar duniya, duk ci gaban da ake son a kawo sai a ce a kawo demokradiyya. To an kai demokradiyya Iraki, an kai ta Afghanistan, an kai ta Mali, an kai ta Somalia, an kai ta Egypt, an kai ta Libya. Tsakanin ku dala duk wannan ƙasashen ci gaba suka yi. To ya ku uwa musulmi, kamar yadda muka ce, duk da wannan tsarin ba na musulunci ba ne, dole mun san maimaita. Don me? Don kai musulmi ka san kana naka tsari na Allah wanda shi kake fata, amma lokacin ba nashi ba ne. To amma duk da haka dole ne mu fito mu yi zaɓen kwanmu da kwarkwatan mu, saboda mu neman ma al'umma abin da ya fi kusa da maslaha a gare ta. Don haka duk wanda ya san bai da katin ƙuri'a ya nema in lokaci bai wuce ba. Duk wanda ya tanadi katin ƙuri'a to ya riƙe shi da kyau. Ƙuri'ar taka shi ne ita ce ‘yancinka. Sannan yana da kyau mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, mu hana tashin hankali da fitina a cikin al'umma. Ba su taɓa haifar da alheri. Mun fuskanci wani lokaci wanda kowace jam'iyya tana neman 'yan ta'adda ta ba su ƙwayoyi su sha su fita hayyacinsu don ta yi musu abin da suke so. Wannan abu ne da ya waje mu fito na fito da shi. Wannan abu ne da ya waje mu magana da masu hankali a cikinmu cewa su yi ƙoƙari su tsayar da shi. Wa'inda suka ɗauki siyasa a matsayin sana'a, za ka ji wani ya ce, ni siyasa sana'a ta ce, don haka wanda ya bani shi zan zaɓa, ko wanda nake ganin zan samu a gurinsa To shi zan yi. To wannan babban matsala ce, kuma tana ce abin da ke kawo batun hushin Allah. Domin za ka zaɓen mu mutane shugaba ne wanda bai shekara 4 yana musu mulki da abin da kai zai baka, ba da abin da zai ba al'umma ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a cikin hadisin Bukhari wanda ya rawaito daga Abu Huraira, mutane uku Allah na fushi da su ranar alkiyama, baya duban su, baya magana da su, saboda nuna fushi gare su, sannan suna da azaba mai raɗaɗi. Na farko su wanda ke hana mutane ruwan sha bayan ya ƙoshi. Na biyun su wanda yake zaɓen shugaba don ɗaya maslahar kansa, don abin duniya. In ya bashi ya kaɗa masa ƙuri'a, in bai bashi ba ya kiya, ko kuma in ya bashi ya yi masa ɗa'a, in bai bashi ba ya kiya. Na uku shi ne wanda yake kawo haja a kasuwa ya rantsa da Allah ga wani sai ta alalin ƙarya yake. Saboda haka ya ku 'yan siyasa, zaman lahiyar wannan ƙasa da ci gabanta shi ya kamata ya zan jagora abin da kuke. Duk wanda yake fafutukar siyasa don kansa ko don ɗiyansa ko don mara ma wani baya ko don kowace manufa wadda ba ta ci gaban al'umma ba, to ya sani shi mayaudari ne, maci amana ne, kuma ya faɗa cikin fushin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɗora wani akan mukami alhalin ya san akwai wanda ya fi shi, to ya ci amanar Allah, ya ci amanar manzo Allah, ya ci amanar mu'minai. A da ana magana da shugaba ne don shi ke naɗa mukami, amma a yau ana magana da mu ne don muku muke ba da ƙuri'a hau mukami. Amfani da 'ya'yan mutane da ake yi a ba su ƙwayoyi su fita hayyacinsu, su yi rashin kunya, su ci mutuncin jama'a, shi ma wannan cin amana ƙasa ne. Kuma mutum ya sani duk wanda kai yi sai an yi maka. Za ka ɗauki 'ya'yanka kai su ƙasar waje, ko kai su makarantu na ƙwarai a nan cikin gida ko a Abuja ko a wani yanki daga cikin duniya, amma a ci Allah ya jarabce su da lalaci da kai ko kai wa ɗiyan jama'a nan. Su dawo in baka ci sa'a ba su ɗauki bindiga su yi ne kashe ka. Magudin zaɓe shi kuma zamba ne, zamba kuma aikin ‘yan wuta ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zamba ba shi tare da ni. To wanda bai tare da annabi ina za a samu shi a lahira? Ya ku ‘yan uwa musulmi, zaɓen wannan shekara yana da ɗan bambanci da zaɓukan baya. Shi yasa ko gaba mu hasa mishi wuta yadda muka yi wancan karon ba. Ina jin wannan mimbari mun yi huɗu ba ta lissafuwa akan siyasa 2015. To wannan zaɓen yana da bambanci. A matakin tarayya wancan lokaci musulmi ne da wanda ba musulmi ba, wannan kaɗai ya sai kawo bambanci. Ko ba haka ba? A yau duka musulmi ne, ‘yan yanki guda ne, ‘yan ƙabila guda ne, ‘yan arewa ne, Hausawa ne, Fulani, namu ne. Inda kawai mushkila take, ya za mu auna mu bambanta? Abu biyu ne ake so auna shugaba da su, da ƙwari da gaskiya. Ya zan mai ƙwari mai iya riƙe mulkin ba a nan da nan da shi, kuma ya zan mai gaskiya wanda ba manufar kansa yake da ita ba. To in mai ƙwari ya zan bai da gaskiya, ko mai gaskiya ya zan bai da ƙwari, kaga an samu matsala. To bale a samu wanda bai da ƙwari bai da gaskiya. To wannan awo shi an wajibi kullum ka auna da wane da wane, wanne ne al'umma za ta kan samun ci gaba da shi. Ba wane ne zai bani mukami, wane ne zai bani kwangila, wane ne zai bani kuɗi, wane ne zan hau kujerar Makka, wane ne zan yi kaza, zan yi kaza, ni a karan kaina ba. Wannan shine cin amanar kasa. A nan cikin gida jihar Sokoto, ‘yan takarar duk ‘yan asalin jam'iyya guda ne, shekarar su uku suna tafiya tare, kuma ba Allah da manzo ya raba su ba, harkar su ce ta siyasa ta raba su. Zaka duk wanda ya zo ya yi adawa saboda wannan ko saboda wannan, ya kyamaci ɗan uwansa ko ya zage shi ko ya la'ance shi ko ya kafirta shi, kaga ya zan wawa mara hankali. Kuma daga nan zuwa zaɓe kwana wajen 30, kakka maki wasu su koma haɗewa. Ana nan yanzu aka raka da kamfin aina aina, wasu daga dama a koma hagu, daga hagu a koma dama, daga gabas a yamma, ko ba haka ba? Saboda haka duk wanda ya kulla wala'arsa akan wannan al'amura na siyasa, wallahi wawa ne da bai san ciwon kansa ba. Ya ku ƴan uwa musulmi, babu shakka muna fuskantar ƙalubale mai yawa. Ga matasan muna fama da rashin aiki, ga rashin ci gaba ta fuskar ilimi, Ka duba nan jihar Sokoto, an sa state of emergency shekara 4, amma ina aka je? Har yanzu akwai ƙalubale babba. Ga matsalolin rashin ci gaban kasuwanci da harkar noma. Babu shakka a harkar noma an ɗan yi wani ƙoƙari, an ɗan yi wani hoɓɓasa, amma har yau noman duke muka yi. Har yau duniya tana gaba gare mu. Wannan ƙalubale ne. To uwa uba ga matsalar tsaro. Bayan a da muna ganin an ci nasara, ta sake dawowa. Nan yankin Tureta akwai labaran da ba a wanda suka kafafen watsa labarai, amma in kana da alaka da mutanen wannan yanki ka tambaye su, ka ji abubuwan da ke faruwa, ba su da kyau. Kwanakin bayan na haɗu da wasu bayan Allah su huɗu, kowane su an cire masa bullet a asibiti. Na yi fira da su ta fi ta awa 1.5. Na ji abubuwa masu sa a zubar da hawaye. Babanta a wannan Talata ne muke magana da su, da wannan magana ba ta sati 3 ba. Suka ce wallahi limamin ƙauyensu da takardun huɗu ba saka hannu da shiga masallaci aka yi kidnapping ɗin shi, zai shiga masallaci. Suka ce mace ta haifi jariri, an yi suna, sati ya zagayo, kwana 14 kenan, aka tace mata aka bar jaririn. Jariri ya ko uku yana kuka, bai karɓar nonon shanu, duk abin da aka bashi bai ci, tarka kuka kawai yake. Ubansa ya shahada ya ɗauke shi, ya ce ma ɗan acaɓa, kai ni daba kidnappers. An sani ba wai ɓataccen wuri ne ba. Ya kashi kusa da su ya aje ya tafi. Ya kalle suna shashin su, ya ce ina mai gidan? Suka ce gashi. Ya ce ga yaron da na taho da shi, ina roƙon alfarma a baya sai shiga uwa ce ta bashi nono, ni ko duk hukuncin da ya dace a yi. Wannan shahadar da ya yi game da suka ba labari yasa Allah ya mishi sauƙi. Mutumin nan yasa sai da an ka kawo wanda suka to da matan an ka harbe su. Wanga makocinsa ne, wanga ƴan gidansu ya ka aure, wanga waye, duk su ne na gida. Ka tambaya nan zan duk abin da ake yi, ƴan gida ne ba baki ba, sai na jira wanda ke nuna halin da al'umma ta kai gare shi. To kun ga wannan ƙalubale ne babba. Zaka duk wanda za mu zaɓa, to mu tabbata muna da wannan tunanin a cikin kanmu, cewa wane ne wanda zai kama al'umma ci gaba ya kwatanta gyara gwargwadon iko. Akwai wakilai a majalisu, shi ma dole ne duk wanda za ka zaɓa a majalisa ka san wanda kake zaton ba ɗumama kujera kawai zai yi ba, a yana da wata muhimmiyar rawa da zai taka wajen gyara al'amura. Ya ku uwa musulmi, duk wanda ya ce babu ruwan siyasa da addini, mun sha jin ana faɗin wannan ko ba haka ba? To wannan ya wautar da addinin musulunci, ya wautar da magabatan musulmi. Yanzu kana so ka ce shi Abdullahi dan Fodiyo da ya wallafa usulus siyasa, ya yi diya'us siyasat, shikenan shiga sharu ba shanu ne ya ma siyasa, ba lamarin addini ba ne. To wanda duk ke cewa babu siyasa ga addini bai san addinin ba ne. Addinin musulunci abin da Allah ta'ala ce, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kace da sallar da nake, da yankan da nake kai, da rayuwata gaba ɗaya, da mutuwata duk na Allah. Saboda duk abin da musulmi zai yi to sai ya san ni a hukuncin Allah a cikinsa. Game da jami'an tsaro, yana da kyau su sani cewa an ɗauke su ne su yi al'umma aiki. Duk wanda aka ɗauke shi aiki kuma zai yi bayani gaban Allah ranar alkiyama. Don haka ya ku jami'an tsaro, ba aikin kuma ne ku shiga rikicin siyasa ko ku goyi bayan wani ɗan takara ko wata jam'iyya. Ku yi aikin ku tsakani da Allah, babu cin mutuncin jama'a, babu zalunci. Jami'an hukumar zaɓe kuma an ɗauke ku ne cikin gumin jama'a, cikin dukiyar ƙasa aka ɗauke ku aiki. Sannan haƙƙin jama'a yana nan rataye gare ku. In kun yi aiki tsakani da Allah kun taimaki kanku, in kuma kun shigar da ƙasa cikin maguɗi da cin amana, to ku sani Allah baya jinkiri ga azzalumi. Yana da kyau a cikin gari mai faɗakarwa game da mata masu fita, matan aure, irin wannan lokaci a tsagaita yawo, tun ma ba da daddare ba. Jiya ma akwai hanyar da na bi wajen mahauta, ina kaiwa daga motoci na yawa kuna babura na kuna mutane na ta gudu. Ta irin waɗannan abubuwa ana gudun su rutsa da matan jama'a, za ka tsagaita fita wadda bata zanta lalura. Daga ƙarshe, Ina so in kira gare mu gaba ɗaya al'ummar musulmi, mu sani cewa in dai a cikinmu za a samu maƙauci ya yi zina da ɗiyan maƙaucinsa, ɗalibi ya yi da abokiyar karatunsa, lecturer ya yi fasikanci da ɗalibarsa, in ta ƙi amincewa ya kada ita wurin jarrabawa, idan yaro yana ha'intar mai gidansa, ɗan kasuwa yana yin zamba, malami yana lafta ƙarya, ‘yan kasuwa suna tauye ma'auni, mata suna zaman cin nama da gulma, a gidan mai ana cuta, a ofis ana sata, mata na tururuwa wurin bokaye don mallakan miji ko halalta ko halaka kishiya, ko kuma 'yan siyasa na zuwa wurin bokaye ana sa su yin alfasha don a ba su sa'a, bokaye sa a tono gawa don a cire wani sashen jikinta. In bokaye yana ba 'yan siyasa sa'a don su je su yi fasikanci. Waɗannan abubuwa da makamantansu in suna faruwa, to yaushe ne za mu roƙi Allah ya amsa addu'armu? Yaushe ne za mu samu shugabanni masu tausayinmu? Yaushe ne za mu cancanci samun sauƙi a wurin Allah? Haka ya zama wajibi gare mu mutuwa gaba ɗaya daga laifuffukan mu, yawaita istighfari da yin kuka akan zunubanmu, mu yawaita sadaka da sauran ayyukan alheri don samun rahama Allah. Ya zama wajibi mu yawaita roƙon Allah ya yi mana nasa zaɓi, ba namu zaɓi ba. Mu roƙi Allah ya zaɓar mana abin da an maslaha gare mu, ba abin da mu muke tunani ga kanmu ba. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa, ya mana maganin abin da ba mu iya wa kanmu maganinsa. Ya Allah, muna roƙonka ka nuna mana baya ga wannan zaɓe cikin aminci da lumana. Ya Allah, ka sa wannan zaɓe ya zama mafi nagarta da salama da kwatanta gaskiya bisa ga duk zaɓen da aka taɓa yi a ƙasar nan. Ya Allah, ka kare mu daga fitina da tashin hankali. Ya Allah, ka yi mana zaɓi na alkhairi, ka zaɓi mana shugabanni nagartattu masu tausayin mu da jin ƙayin mu. Ya Allah, ka ba mu masu yi mana adalci, masu mulki bisa kyautatawa, ba masu sace dukiyoyinmu suna kai ƙasashen waje ba. Ya Allah, duk wanda aka haɗa kai da shi aka cuce mu, Ubangiji kai mana maganinsa. Ya Allah, kada kai masa jinkiri. Ya Allah, kada ka bashi lamuni. Ubangiji, duk wanda ya shanya mu cikin rana, mun ka wahala, mun ka yi zaɓe, mun ka zaɓi wanda muke ganin ya kamata, sannan zo ya juya alƙalumman nan cikin inuwa, Ubangiji kada ka sa shi inuwa duniya da lahira. Allah, ka saka masa bala'in da bai da magani. Ya Ubangiji, duk wanda ya kawo mana tashin hankali a wannan ƙasa, duk wanda ya sa hannu don a nakasa mu, ko a zubar da jininmu, ko a lalata muna rayuwa, ko a lalata ɗiyanmu, Ubangiji ka shirya shi in mai shirya ne, in ba haka ba ya Allah kai mana maganin sa. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وارفع بفضلك كلمه الحق والدين واهلك رايات الكفار والملحدين. اللهم من ارادنا واراد الاسلام والمسلمين بسوء اللهم فاشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم رحمتك ولطفك بالمسلمين المضطهدين والمعذبين والمشردين والمبعدين والأسارى والمسجونين والجرحى والمرضى والمأسورين والمحاصرين في كل ولايات نيجيريا وغيرها من بلاد المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين، واقض الدين عن المدينين، ورد أسرانا وفك أسرانا ورد المسافرين. اللهم أنزل بأعدائك بأسك الذي لا يرد على القوم المجرمين يا قوي يا عزيز. اللهم أيد بنصرك المسلمين في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين، وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.